Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. So a yau ina so zan yi mana wani bidiyo akan yadda mutum zai je claiming reward na $40 daga KuCoin account. Kamar yadda na gaya muku, na yi rubutu mai tsawo gashi nan, wanda kuma ya duba a ƙasan description zai iya karantawa. Zan saka rubutun a ƙasan description da kuma link da duk bayanai insha Allah rabbi. KuCoin ne suka sanar da sabon tsarin su na kwastomomin su akan duk mutumin da yake da KuCoin account. So yanzu yana da damar da zai claiming $40. So za su bashi, yana amfani da wannan KuCoin da su suka fitar. So za a bashi automatically, za a bashi $40. Abinda zai yi, zai shi kuma da kanshi zai nemo $10. Ta hanyar zai nemo $10 shine zai yi amfani da link ɗin shi wajen sharing ma friends ɗin shi mutum huɗu kawai, domin suna buƙatar kwastomomi sosai a kan duka tsari. Kun san Binance ma sukan yi irin wannan, kuma kowace exchanges in suna neman tsari, suna neman kwastomomi su, sukan yi irin wannan. To yanzu dai dama ce ta zo mana. Idan mutum ya san cewa yana da KuCoin account, to alhamdulillah. Idan kuma bai da shi, ya je ya sauke shi. Ga link nan na KuCoin, kawai ka taba wannan link ɗin. In ka sauke KuCoin daga Play Store, sai ka zo ka taba link ɗin nan. Kana taba link ɗin nan, zai shigar da ke cikin account ɗin na KuCoin ɗin, sai ka je ka yi registration. So abin da za ka yi a nan guraren, idan ka yi gama registration, kai KYC ya yi successfully, kawai za ka zo ka taɓa link ɗin kamar haka. Da kana taɓa shi kamar haka, so zai shigar da kai ciki. Ko da automatically ni na riga na yi. So abinda kawai nake jira nan in ga app sun bani reward ɗina. So amma kai ma abinda za ka yi, kana shigowa nan guraren, so bari mu gani, Allah ya sa ya wuce mana yadda ya kamata. So kaga inda zai kawo ka. Yana kawo ka, me za ka yi? Za ka taɓa claim ɗin nan, za ka taɓa claim ɗin nan. So ka gani, already na riga na yi, amma kai kana zuwa za ka taɓa claim ɗin nan. Kana taɓa claim ɗin nan, so kawai shi kenan. Kun gane ko? So abin da za ka yi kenan. So sai kai canceling wannan, sai ka kai ma sai ka ɗauki link ɗinka, gashi na a ƙasa, sai ka copy link ɗinka, sai ka tafi ka je ka yi abin da za ka yi insha Allah rabbi. Sai ka raba ma friends ɗinka da sauran. Shi kenan abin da za ka yi kawai, sai ka yi musu, sai ka yi minimizing, sai ka cire page ɗin. Shikenan, ka riga ka gama abin da za ka yi kenan. So yan uwa, wannan dama ce, kuma $40 za su aje maka ita ne a KuCoin ɗinka. Kana gama za ka yi claiming ne, za ka yi claiming withdraw ne. Allah sa ku kun fahimce ni. So wannan dai shine link ɗin da ake amfani da shi idan ka sauke KuCoin, ka yi verify ɗinka. Wannan kuma shine link na KuCoin ɗin. So bari mu gani. Sorry da Allah, sorry. Sorry. So ya haƙuri, wannan shine link na KuCoin ɗin. Zan aje shi a group kuma zan sa shi a ƙasan description. So idan farkon zuwan ka ne wannan channel mai albarka na Hausa Online TV, sai ka daure ka danna mana subscribing da alamar kararwa, da mun saka sabon update insha Allah akan koma menene zai zo maka kai tsaye. Allah ya samu dace baki ɗaya. A musulma mai magana ai mai Hassan. Allah ya ba mu nasara baki ɗaya. A musulma.